أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الكريم محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ga ɗorawa a darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muna cikin Suratu Taha. Mun kai gajiya a darasin baya kai mun kai ga an tseratar da Banu Isra'ila, an aiki Annabi Musa alaihi salam tare da su zuwa amso a Taura, inda ya basu ya isa zuwa ga Ubangiji. Allah ya tambaye shi ina ya baro su, ya ce suna tafe. Allah ya bayyana masa cewa ai an jarrabe su bayan wucewarka, Asamiriyu ya fidda masa ɗan maraƙi wanda suka ci gaba da bauta ma Musa ya dawo zuwa gare su cikin hushi yake masu wa'azi. A nan muka kwana a aya ta 87. Yau za mu tashi a mun yi da takwas ma. Yau za mu tashi afala ya rauna, ita ce 89. Da ita wannan za mu ɗauka Allah da tara har ya zuwa 94, sai zan ayoyi biyar makai, 88 a 89 zuwa 94. Afala ya rauna. An ga gurin shafi na 318 ko? To zan karanta. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا. ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري. قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى. قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري؟ قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي، إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي. آية 94 kenan. Ruwayan kuma da aka ji ruwaya ne na Hafs. Maimaito da ruwaya ta biyu, ruwayan Warsh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا. ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما Waya ta biyu kenan. In an lura, bambance-bambancen kaɗan ne, kusan duk ɗaya suke da ta farkon da ta biyu. Afala ya rauna, ana kaurara ra'u, Allah yarji'u ilaihim qawla, him qawla, akwai izharu shafawi. Wala yamliku lahum darran wala naf'a, akwai idghami. Wala qala, qalqala sughra kadda, qala lahum, na arwaya susi akwai idgham, zai karanta qala lahum, amma jumhur qala lahum. Harun min qablu, ya qaumi, innama da kunna akan nun, futintum da ikhfa'i kan nun, tun bihi da ikhfa'u shafawi. Wa inna rabbakumur Rahman fattabi'uni wa ati'u amri, da akwai madul jaiz, fattabi'uni wa ati'u amri. Sai qalu lan nabraha alayhi akifina hatta yarji'a ilaina Musa. A ruwayan Warsh akwai taqlid Musa. Qala ya Harun ma mana'aka idh ra'aytahum dallu dallu. Warsh zai gallaza wannan lamun din dallu. Alla tattabi'ani, alla tattabi'ani, afa asaita amri? Qala ya ibna umma, ya ibna umma, da gunna kan mim. La ta'khudh, la ta'khudh, da tahqiqin hamza. Warsh zai karanta la ta'khudh bi lihyati wala bi ra'si, inni khashitu, khashitu an taqula farraqta, farraqta bayna bani Isra'ila wa lam tarqub qawli. Wannan ita ce gabar da muka tsaya. Akwai tambaya? To abinda za a lura da shi, kamar bambancin Warsh da Hafs a wasu gurare ne takaitattu, kamar taklid wajen hatta yarji'a ilaina Musa. Sannan qala ya ibna umma la ta'khudh bi lihyati wala bi ra'si, wala bi ra'si. Da za a ci gaba nan, Warshi yakan karanta wala bi ra'siya inni, wala bi ra'siya inni. Amma a haka za a tsaya wala bi ra'si, sai a tashi inni, sai kuma madda kamar Isra'il, Warshi yana tsawaita ta. Walam tarquba qawli. Wannan su ne ayoyin, kuma kansu za mu takaita da ikon Allah. Wa alaikum assalam. Hatta yarji'a, hatta yarji'u. To, kana neman ka ce akwai wata ruwaya ko tambaya kake? Iyaka wacce take a gaba gare mu babu mai yarji'u, domin ita hatta tana mai da abin da ke gabanta makamancin wannan mai wasali sama, domin akwai harfin an a gabanta, hatta an yarji'a. Shi ya sanya ainihin fi'ili Fataha. Amma ba wata ruwaya hatta yarji'u. Ya tambaya ta gaba? Babu. To alhamdulillah, sai mu ce zuwa ga tafsiri. Wannan ayoyi kamar yadda muka ji su dorawa ne a gabar da muka kwana a darasin baya, yayin da Annabi Musa ya zo mi munajati da Allah Tabaraka wa ta'ala a wajen dutsen Tur Sina, inda aka ba shi Attaura. Allah ya tambaye shi, ina mutanenka? Ce na ba su baya. Ce to sun samu jarrabawa bayan baka. Ya koma cikinsu yana mai fushi da tashin hankali, yana kiransu cewa an fitine ku, tsawon tafiya ta ai bai kamata ya ɗauki dogon lokacin da za ku gana daɗe ba har ku kama wani tafarki daban da wanda na baku a kan shi. Suka kawo uzurinsu cewa ba da gangan suka yi ba, ga wanda ya ja musu shi wannan Samiri. Ya tattara abin da suke da shi ne ya nasa masa wuta ya fidda musu ɗan maraƙi. Sai Allah yake bayanin abin lura ga wanda aka zo ma da irin wannan shubuha. Shine aya ta 89. Afala yarawna alla yarji'u ilaihim qawla wala yamliku lahum darran wala naf'a. Wai shin su da suka yadda dan maraƙi Allah ne, Annabi Musa ya tafi ne ya bar Allahnsa, ina hankalinsu? Afala ya rauna, dan me ba sa gani? Gani nan zai yiwu ya zamanto gani na basira, zai yiwu ya zamanto gani na ido, domin gani yana da wannan ma'anoni guda biyu. Ya rauna da basirarsu, ya rauna da idanunsu. Allah yana fa inna la ta'mal absar walakin ta'mal qulub. Ba ido ke makanta ba, basira ce ke makanta. Shi yasa naman yake cewa in zuciya ta makance, ganin ido bai yi fa'ida ba. Yayin da zuciyarka ta makance, to dan kana gani da ido bai zan to zai maka fa'ida ba. Shi yasa za a ce ma wasu lahum a'yunun la yubsiruna biha, ga su da idanu amma ba sa gani da su. Walahum adhanun la yasma'una biha. Me yasa? Saboda asali la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Wannan a fahimta ko a ce mahanga irin ta basira ta tsoron Allah. To sai Allah ya ce afala ya rauna, su ba sa tunawa su gani da idanunsu, su gani da zuciyarsu cewa wannan abin da aka kirkira aka ce masa Allah ne, da yayi kama da Allah, wanda an kirkiran masa abin da aka ce ma Allah, alhali la Allah yarji'u ilaihim qawla, baya maida masu magana. Ma'ana baya da yadda zai iya illanta bayyana abin da ke damunsa, in sun magana bai amsawa. Wannan siffa ce guda ɗaya wacce ta sa wani Allah ba zai taɓa zama Allah ba. Allah yana magana, amma gunki baya magana. Ko wannan ba sa gane bambancin shi da Allah. Allah ya yarji'u ilaihim qawlan, baya maida musu magana. Ai la yukallimuhum, ba zai musu magana ba, idan kallamuhu, in su suka yi mashi magana. Ya gunki, yi mana kaza, gungurus. Ya gunki, mai ke faruwa, dindurus. Baya da amsa. To wannan yana daga cikin abin da ake gane wanda ba Allah ba da shi. Idan ka ga an ce ma wani ana bauta masa, to sai ka ɗauko siffofin Allah, sai ka ga da wacce suka yi kama da za a ce a bauta mashi. Allah dai na magana, wa kallama Allahu Musa taklima. Allah ya yi magana da Musa magana, kuma Qur'anin nan da muke karantawa zancen Allah ne. Shi ya sanya wanda baya magana bai kamata ya zama Allah ba. Afala yarawna Allah yarji'u ilaihim qawlan, ba sa diban Baya iya ba su amsa, ba sa baya maida masu ƙaunar zance yayin da suka yi. Wala yamliku lahum darran wala naf'an, kuma baya iya mallaka masu darran, cutarwa. Anan menene ake nufi da baya iya mallaka masu cutarwa? In ba su kiraye shi ba, ko ba su yi masa biyayya ba, ko ba su bauta mashi ba, shi bai mallakan cutar wadda za ta same su sababin sun mashi laifi. Haka nan wala nafa'a, kuma bai mallaka amfani in sun masa biyayya. Kenan ya zama abin da Bahaushe yake ce mai yin ka banza barin ka banza. Bauta mashi bai jawo amfani, rashin bauta mashi bai sa cuta. To don me ake bauta masa? Kamar wannan yake nuna in baka bauta ma Allah ba akwai hukuba, in ka bauta ma Allah akwai amfani. Da nan ma sun sha bamban da gunki da shi bai amfanarwa in an biyayya gare shi, kuma bai cutarwa in an ki masa biyayya. To ya hankali zai kama wannan ya zama Allah, alhali baya amsa magana idan an tambaye shi, baya bayarwa in an nema gurin shi, baya taimakawa in an nemi taimakon shi? Amma saboda jahilci da dubgewa irin ta ɗan adam, still ya kangare akan wannan dai Allah ne. Amma abin na da alaƙa da bin sarrai, ba neman gaskiya ba, domin bin sarrai yakan makantar da mutum ga illar abu amma ya ce shi bai ga illar ba, ya je ya gani. Shi yasa nan malam ya ce wal iyadu billahi, idan mutum ya zamanto ya dubge da bin son rai da kuma tafiya a doron jahilci, to babu aya ko hadisi da zaka ja ya gamsu. Shi yasa ɗazu nake misali da wanda zaka samu shi duk abin da zaka gaya mashi na kaza, a'a, ya fi son ka gaya mai wanda zai ji a hankalin shi, eh, hankali ya kama. Ana misali da wani wanda yake cewa wai a tattaunawa Allah da mala'iku wa ya fi gaskiya? Ya ce ma mala'iku, inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan yi khalifa a doron ƙasa. Sai mala'iku suka ce, a taj'alu fiha man yufsidu fiha, yanzu ka sanya wanda zai fasadi a doron ƙasa? Kamar suna da ja kenan. Wai sai Allah ya masu wayo ya ce, inni a'lamu ma la ta'lamu. To sun dai yi shiru ne dan ba yadda za su yi da Allah, amma daga ƙarshe sai ga ɗan adam ɗin kuma na zub da jinin yadda su mala'iku suka ce ya za a samar da wanda. To wai sai yake tambaya, kai a wani side kake, kana tare da Allah ne ko kana tare da mala'iku a wannan gaddamar? To a taƙaice duk wanda za ka ji an ce mashi abu wannan nassi ne ya tsaya yana jayayya, shi wai so yake a bashi a rizinin abu, sai ka ga zai faɗa ma abin da ƙwalwa ba za ta iya ɗauka ba inda za a mai rizinin. Akwai ababe da dama wanda za ka ga ƙwalwa ba ta da yadda za ta yi ta iya kaiwa zuwa gare su. Don haka wanda ya ce Allah, to za ka ga Allah ya bambanta da wanda ba Allah ba da siffofi masu yawa. Wannan ayoyi sun karantar da mu wajibi ne ka aiki da hankalinka akan abin da za ka gane wannan shi ne Allah, amma ba aiki da hankali bai saba ma Ƙur'ani. Ka ce to hankali na bai ɗauka ba, duk da dai Ƙur'ani ne ya faɗa ku kuka yi imani, mu kam so muke mu ji hankalinmu ya amsa. A ce ga hadisi ya ce to ai gaskiya shi hankalin shi bai karɓa ba. Kun ga yan Kala Kato ana ganin su kamar wawaye, su ma abin da suke kan shi kenan, duk abin da hankalin su bai ɗauka ba ba za su yadda ba. Saboda haka kakka ɗauka wai wayo aka yi ma in an ce haka Allah ke so, ko ba ka gane ba ko ka gane ka yadda. Wasu sai suke ganin a ya za a yi haka, ai dole sai ka tsaya ka gamsar da ni. Wani ma in ka gama wannan sai dai kawai ya shiru maka dan matsayin kawai yana ɗan jin nauyin ka, amma wallahi bai yadda ba. So akwai ababe da dama hankali ba zai iya yiwuwa ba lallai ya rizinin abin da yake son ya rizinin. An ce Allah ya daidaita ga al'arshi, in ka tsaya nan sai ka zurma zuwa ga aikin zindiƙanci, sai dai ka imani da abin yadda Allah ya so ya kasance.
Wajibi ne a aiki da hankali domin fahimtar wanda ba Allah ba ba zai taɓa zama Allah ba. Haka a yi tunani domin bambancewa tsakanin na gaske da na ƙarya. Haka sharri da alkhairi fili suke idan mutum ya tsaya ya tunani. To amma ba ana nufin tunaninka ba ya zama wani ƙwarya-ƙwaryan Allah da kake bauta mawa. A fara'aita man ittakhadha ilahahu hawa, wanda ya ɗauki Allah shi shine ran shi. Idan rai ya ce yayi yayi, in rai ya ce ba zai ba ba zai ba, kowa ya ce. Haka ba Allah yake bi ba, san ran shi yake bi. To da bayan da Allah ya ce afala yarawna Allah yarji'u ilaihim qawlan wala yamliku lahum darra wala nafa. Me yasa ba sa lura da wannan? Sai Allah ya juyo zuwa ga magana abin da ya shafi wanda aka ban masa a matsayin khalifa, shine wa Haruna alaihi salam. Annabi Musa lokacin da ya tafi ya bar Annabi Haruna tare da waɗannan bani Isra'ila akan ya kula da su. To shine sai Allah ya ce wa laqad qala lahum Haruna, alhali tun gabanin wannan Haruna ya riga ya gaya musu, gabanin mai gabanin kafin Annabi Musa ya dawo, shine min qablu. Menene Annabi Haruna ya rinka faɗi? Ya qaum, ya ku mutane na, inna ma kuntum bihi, wannan fa abin da kuka gani fitina ce. Ma'anar fitina wani ibtila'i ko jarrabawa, wani bala'i ne ya yanko jiki ku kauce masa. Allah ya ce yana jarraban mutane da sharri kuma da alkhairi, dukkan su fitina ne. To ne ya ce inna ma kuntum bihi, an fa fitine ku ne, ku gane. Tuna za ku ji Allah ya ce innama amwalukum wa auladukum fitna, ‘ya'ya da dukiya fitina ne. Sai ya ce la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, kada ‘ya'yanku ko kuma iya dukiyoyinku su hana muku Allah bin Allah. To ya ce innama futintum bihi, an fa jarrabe ku ne, an fitine ku da wannan ɗan maraƙi ko da wannan abu da kuke ɗauka a matsayin Allah. Ai ubtulitum bihi bil aqid, shine wannan maraki. Ya qaumi inna ma futintum bihi, cewa an fitine ku ne, amma dan maraki ba Allah ba ne, kuma ƙarya ne, ba Allah Musa ba ne ya tafi ya bari. Shi wannan Allah fitina ne aka fitine ku da shi, ma'ana wani ibtila'i ne, wani bala'i ne ya zo ya yanko jiki ya faɗa muku. To fitina tana nufin nan gurin cewa Allah ya gwada ka ga za ka bi Allah ko za ka bi wannan Allah, kuma za ka tsaya ma abin da manzanka ya karantar da kai ko za ka bi abin da zuciyarka ta karantar da kai. Kuma sakamakon jarrabawa Allah na baiwa kowa abin da ya aikata a sakamakon jarrabawa, wanda ya ci jarrabawa ya samu rahama, wanda ya faɗi ya samu azaba. Shi yasa duniya ma dukkan ta gidan jarrabawa ce. Kuma sai ya ce wa inna rabbakum Rahman, alhali Allah ubangijin ku mai rahama shine Allah gaske naku, wanda kuka ga ɗaya daga cikin rahamarsa ta yadda ya rayar da ku bayan kun kaddara mutuwa da halakawa Fir'auna. Don haka fattabi'uni, in ji Harun yake cewa to fa ku bi ni, wa ati'u amri, ku yi da'a ga umarnina, domin man yuti'ir rasula faqad ata Allah, wanda ya bi manzo ya bi Allah. To wanda yake karantar da mu fitina tana zuwa ta samu mai saƙo ta tafi da shi. Amma in fitina ta zo ta same ka kana kan bin Allah, misali da aka ce wanda ya karanta ayoyin suratul Kahfi a farkon yini ko tsakiyar shi ko ƙarshen shi na Juma'a, fitinar Dujal ba za ta same shi ba. Kuma kowa ya san fitinar Dujal fitina ce da Makka da Madina ne kaɗai ba za ta shiga ba. Amma sai aka ce wanda yake riƙe da imaninsa shi ba za ta haɗa da shi. Saboda haka wannan an ce musu fitina ne, kenan sabo yana jawo faɗuwa a farkon jarrabawa in ta zo, mutum ya kasa daurewa.
Ya ce ati'u amri, ku bi ni domin ni ne khalifan Annabi Musa da ya ban muku. To sai suke ba shi amsa su wannan batattun da suke bautar gumaka. Qalu, sai suka ce kai Haruna, lan nabraha alayhi akifina, ba za su taɓa kaucewa suna masu lazimtar wannan gunki nasu ba. Ai lan nazula an ibadatihi, ba za su bari bautar gunkin ba. Wal uqufi hawlahu, kuma suna nan sun dandazo jikin gunkin. Suka ce nan za su yi ta zama hatta ya raji'a ilaina Musa, har Annabi Musa ya dawo ya gaya masu cewa abinda suke kai ba daidai ba ne, in ma za su gyara sannan ne za su gyara. To can baya mun ji cewa su Bani Isra'ila sun kai ma Annabi Musa uzurin su cewa ma akhlafna maw'idaka bi malkina, ba mu saba maka ba haka kawai dan san ranmu ko dan abin da muke iya controlling na kanmu. A wani abu ne wanda ya fi ƙarfin tunaninmu ya zo ya same mu. Mutum da Annabi Musa ya ji uzurinsu, to kafin ka kama wani sai kuma ka koma ga wanda ka bar masa ya sa mashi ido, shi kuma me yayi? In yara sun ba daidai ba ka tambayi mamansu me ya faru, ya kaga haka, domin ka bar mata a matsayin ta kula. Shi ya sanya nan shikenan sai Annabi Musa ya kyala magana su Bani Isra'ila bayan ya ji uzurinsu, sai ya waiwayo zuwa ga Annabi Harun, ya ce ya Harun, ya kira shi da sunan shi sananne, ma mana aka idra aitahum dallu, me ya hana ka yayin da ka gansu sun lala, sun karkace, sun kirkiri ɗan maraƙi, sun kirkiri wani Allah nasu daban. Allah tattabi'ani, me yasa ba kai gaggawa ka je ka same ni ka gaya mani ba, ka bi bayana mana kai ma sai ka ki zuwa. Kuma da ka tafi za ka samu wanda suke tare da kai sun bi ka na daga musulmi, sai ku kyala wannan mushrika. Afa asaita amri, ko kai ma ka bijire man ne? Nabi Musa ke tambayan Harun. To an ce nan saboda tsananin fushi da Annabi Musa yake a kan da damuwa bisa ganin kamar akwai sakaci na Annabi Haruna, sai ya fanishin nashi da wani abu mai kama da nuna sauke fushi gare shi. Shine ya kama gashin kan Annabi Haruna, kamar yadda Suratu Araf ta ce ya jurruhu ilai, yana ja da gemanyarsa da gashin kai hagu da dama, alhali yana girgiza yana zarginsa, me yasa ba kai kaza ba kai kaza ba. Nan duk ba a ji ta bakin Haruna ba a zuwa wannan gabar, yanzu nan zai magana sai ya ce ya muna umma. Kun ga wannan kalmar ya muna umma wata kalma ce wadda ake ganin ba ta samo asali ba ne daga bakin ɗan adam, ma'ana ba kai ba ne ka faɗa, ga ƙur'ani shi ma ya faɗa, ya muna umma, ya ɗan uwa. To shi ɗan uba da an ce ɗan uba sai ka ga abokan gaba ne, amma in an ce ɗan uwa to abokan zaman lafiya ne. Saboda haka ya ɗan uwa ba ɗan uba ba, ya danganta shi da uwa. Wannan ya nuna mahaifiyarsa ɗaya ko kuma karkata zuwa ga inda tausayi zai samu a kai. Ya ɗan uwa, la ta'khudh bi lihiyati, sakan min gemu, wala bi ra'si, sakan min kaina. Wannan ya nuna gemu sunnan annabawa ce, dan da askewa ya tas mai Annabi Musa zai kama babu. To kaga Bani Isra'ila musamman Yahudu da ke cewa da shi suke koyi, amma sai ya zan sun saki gashin baki cikus. Haɓa an aske nan ya ce la ta'khudh bi lihiyati, kakka kama mun gashin gemi, wala bi ra'si ko na kai. Me yasa na ce ka saki? Inna li uzran, dan ina da uzuri.
Ina da dalili wanda ya hana ni in bi ka. Me dalilin? Inni khashitu an taqula, tsoro na ji inda na bi ka za su rabu gida biyu, wasu su bi ni wasu su tsaya. Kai kuma za ka ce farraqata baina bani Isra'ila, ka raba kan bani Isra'ila, me yasa baka tsaya ba dan kansu ya haɗu? Wannan ya nuna raba kai wani babban bala'i. Kenan Annabi Musa ya zargi Annabi Haruna tare da masoyinsa ne mai yadda da shi ne, amma duk da haka wannan yake nuna adalci ba yana nuna kaka zargi wanda kake so ba. Kamar yadda za ka ga mu yanzu in muna son mutum to shi ne wanda babu mai gaskiya kamar shi, radda ya mana kuma ba daidai ba to kuma ba ɗan iska kamar shi. Muna da rashin adalci, maimakon duk sanda ya ba daidai ba a tsaya a daidai ba daidan ba, amma sauran al'amuran shi normal. Haka duk sanda ya daidai a tsaya a kan daidan nan nashi, amma bai hana wata rana kila zai kuskure. Shi ya sanya wani mai hikima yake cewa ihbir habibaka wannan ma asa ay yakuna baghiduka yawman ma. Ka so masoyinka sama sama, kila wata rana ya tafka ma abin tsiya ka rasa wani fassara ma za ka bashi. Shi ne da za ka zo wajen mutane kana cewa kamar yadda wani ke yayi amarya yana cewa kai ya auri mu'minatin salihatin qanitatin. Suka ce wai bayan kwana biyu aka tambaye shi ya salihatin, ya ce ai sun zama ja'iratin. Yanzu jairai ne ba salihai ba ne. To kaga yaban da kai ɗazu-ɗazu ko kuma wani lokaci can baya na santin amarya, yanzu kuma ya koma ka fahimci abin ba a nutsewa gaba ɗaya wajejen yabo, sai ya zan ya zo ya kunyatar da kai, ka rasa wani suna za ka ba shi. Da haka annabi Harun masoyi ne ga Annabi Musa na sosai, amma bai hana Annabi Musa ya nuna bai yi daidai ba duk da cewa baya jin da gangan yayi, amma bai wanke shi ba 100% har sai da ya ji ta bakinsa. Da haka aka ce za ka iya tumɓuke wanda ka bai wa matsayi ka kuma tuhumce shi yayin da kake ganin kamar ya gaza abin da ka sa shi. Soyayya ba za ta hana ka tuhumce shi abin da ga alama akwai sakaci a kai ba, kuma wannan ba zai hana soyayya ku ta ɗore ba, amma dai ba za ka yi mujamala ba saboda masoyinka ne ya yi sakaci ka nuna ba komai. An ba shi amana ya kiyaye, sai aka fahimci bai kiyaye ba, to za a iya masa tuhuma. Yadda Annabi Musa ya ma Harun alaihi salam, ya Haruna ma manaka idh ra'aytahum dallu alla tattabi'ani afa asaita amri qala ya ibna umma la ta'khudh bi lihyati. Nan kuma wannan ban haƙuri da Annabi Haruna yake yi ya nuna ya halatta ka nuna uzurinka ga wanda yake tuhumar ka da kayi kamar kayi wani sakaci. Nuna uzurinka ba wai kawai kayi wulaƙanta kanka ba ne. Wani yana ɗauka ya nuna uzurin shi, misali da matarka za ta tambaye ka, mai gida ya aka yi baka dawo da wuri ba? Galibi amsar da yake, to kina tuhuma ta ne dawo da wuri ba, aike na kika ko kuwa ce maki aka yi duk in zan abu sai na nemi izinin ki, ni ma na zama ƙarƙashin ki kenan, sai ya buɗe wuta. Alhali cewa aka yi faɗi uzurinka, a'a na taho dawowa ne sai mota ta yi faci, sai na tsaya har sai na tabbatar da komai normal saboda gobe da safe zan fita da wuri. Wannan shi ya jawo. Ko kuma har za mu taho aka ce mana ga wani emergency meeting a office, wani gani yake ya tsaya faɗin wannan duk kamar bata kai ba, me zai sa yana gaya mata? Ai ma raini ne ma ta tambaye shi me yasa ya makara, me yasa ya ita kuma da za ta tambaye shi wani guri ya ga minti ɗaya saƙon ɗaya in ya buɗe wuta yadda ka san an aiko shi daga abin ga daga lahira ya mata hisabi. To wannan yake nuna cewa babu laifi ka bayyana uzurinka, ko da ga wanda ya tambaye ka kana ga bai isa ba yayi wannan tambaya. Ana as-sarahatu sabunul qulub, ka tsaya ka fayyace ma mutum yadda abun yake, yakan wanke zuciyar shi daga abin da yake ji na zafi game da kai.
Haƙƙi ne kai masa bayanin uzurinka, kakka ce ba a bayanin abin da duk za ka je ka yi ka yi, wannan girman kai. Shi yasa ya ce Ibn Umar la ta'khudh bi lihiyati, ya haƙuri. Bai kamata kai man hukunci baka ji ta baki na wala bi ra'si. Abin da yasa inni khashitu an taqula farraqta bayna bani isra'ila. Na tsoraci kada ka ce na raba kan bani Isra'ila. Kun ga wannan hange ne mai kyau na Annabi Haruna. Domin duk lokacin da ka sanya jama'a cikin rabuwar kai, ka gayyato wata fitina ce ita ma mai zaman kanta. To amma fa Annabi Haruna a wannan abin da ya ba wahayi ba ne, ba aya ba ce. Ijtihadi ne ya yi, kuma mai ijtihadi zai iya samun daidai kuma zai iya samun kuskure. Saboda haka shi a nashi ijtihadin yana ganin in na tafi kansu zai rabu, wasu su bi ni, wasu su tsaya su ci gaba da bautar gunkin. Amma da na tsaya yanzu ka zo ka same su gaba ɗaya dunkule a manufa guda ɗaya, illa iyaka kuskuren da ya faru, wani bai yi wani waje ba. Saboda haka kad yukhti'ul mujtahid, mai ijtihadi zai iya yin kuskure fi ijtihadihi wa qad yusib, kuma zai iya yin daidai. Dama ɗayan biyu ne. Cewa za ka ce na raba kan bani Isra'ila yake nuna cewa ɗan adam na iya kawo wani abu da zai iya jawo rabuwar kan al'umma. Wannan kuma kusan a shugabanci in kuka lura wata hikima ce ta yau, farrik ta su, divide and rule, shine ake cewa da turanci divide and rule. Cewa raba kan al'umma sai ka samu jagoransu, amma idan ka bari kansu ya haɗu sai su yi waje da kai. Da haka za ka ga wani ba zai taɓa bari kan talakawan shi ya haɗu ba, sai ya jefa fitina tsakaninsu. Wani ma fa ko gidan shi haɗa haka yake haɗa matan shi faɗa, don wani sun haɗa kan su ya shiga uku. Saboda haka haka kawai sai ya zo ya ce kin kauce abin da uwar gida ke ce maki, wallahi ni ne ba zan yadda ba. Shi ne mai gidan. Jiya ma haka na ji ta ce kaza. In ya je wancan ma zai ce kin ji haka take kullum za ta dinga nuna min wai ke baki iya komai ba. Shi tunanin shi da wannan minahincin zai zauna lafiya, domin me ya zama annabi mai tsakanin matan shi da ya auro, shi zai hana kansu ya haɗu, dan in kansu ya haɗu shi kuma ya shiga uku. Saboda haka raba kai yana yiwuwa ya samu daga zancen baki ko kuma wani aiki da ka aikata. Don haka Annabi Haruna a hangen shi da hararen shi kamar fitinar da suke ciki ya fi sauƙi fiye da su faɗa fitinar rabuwar kai. Wa zalika la yurdika, kuma na san ba za ka yi murna ba ka same su kansu a rabe. Walam tarquba qawli, ba za ka taɓa sauraron zance na ba. Arraqibu shine mai dakon magana ko dakon al'amari. Su wannan da ya faɗa ya kawo ƙarshen uzurinsa. Ya sanya kada a ɗora maka laifi saboda tsananin wai tawalu ko wani zuhudu. Ka yi shiru ka ce eh Allah ya san mai gaskiya, ni ba zan ce komai ba. A'a, ai su ba wahayi ake musu ba. Buɗe baki ga musu gaskiya abin da ba su sani ba. Shine Annabi Haruna nan yayi, kuma ya bayyana ko da Annabi Musa bai mai da martani ba ko da da kalma guda, amma ya gamsu da bayanin Annabi Haruna. Kuma kullum shi baki yakan zama amfanin shi kenan ka gamsar da wanda yake ma wata fahimta da ba mai kyau ba. La'alla bayanin nan sai ya sanya ya wanku, amma fa akwai lokacin da za ka gamu da matsalolin su yawa, shiru ya fi magana. Dan Bahaushe da ya ce motsi ya fi lafewa, amma sai ce in ba neman ka ake ba. In neman ka ake lafewa ta fi motsi. Wannan shi ne. Saboda haka yayin da za ka yi magana akwai inda in kai magana kwakwa za ka wancan ya ce, wancan ya ce, yawan mutane ya fi ƙarfin ko da kai ne za ka zamanto social media, ko da kai za ka zama channel na yaɗa labar, ba za ka iya gamsar da jama'a ba. To irin wannan shiru ake yi. Wani mutum yana so ya nuna ma Wata yarinya yadda ake yi mutane su natsu, sai aka yi misali da cewa takan zo yarinyar bakin ruwa ta ga fuskarta. Sannan ta taho da ƙananta, sai ya jefa dutse a ruwan, sai ruwan ya gurɓace. Ta leƙa ta leƙa, ba ta ga fuskarta ba. Sai ta shiga cikin ruwan tana sa hannu, wai so take ruwan ya natsu dan ta ga fuskarta. Wani dattijo ya zo ya same ta tana wannan tun yaushe, ya ce ai ba haka ake a samu ruwa ya natsu ba. In ya yi irin wannan tashi da gurɓacewa, fito koma can ƙarƙashin inuwa, zamna ki shiru, ki sa masarauta Allah ido, ruwan nan zai natsu, sai ki zo ki ga fuskarki. Haka ne, haka ne. Ya ce to wannan misali ne na idan ka wayi gari tsakiyar al'umma, wancan ya jefe ka da kalma, wancan na da bai yi ba da zai zo yana da ka zo kana cewa wallahi ban ba, in ka tafi sai su ce ka ji wani zai ɗauka sakare, in bai ba ya zo yana bai ba, sai dai ka gaya wasu wawaye mu tuntuni da hankalinmu haƙoran mu 35 ka same mu da su. Shi da ya zo yana masu bayanin dan ya gamsar da su, sai a ce mun zai ɗauka wawaye, mun san komai. Amma idan ya ga abin ya fi ƙarfin ba da amsa, to komawa zai yi shiru a hankali, sai Allah ya bayyana gaskiya yadda take. Sai a zo ana cewa ne wallahi da shi ba haka ba ne, mun ɗauka kaza kaza, kai haƙuri, ba haka muka fahimci al'amari. To kaga a nan magana sai ta zama ba daidai take ba, kuma ba ta taimakawa. Shiru sai ya zan yafi irin wannan. Haka akwai wanda za ka ga kuna tattaunawa baki ɗaya ba mai fahimta ba ne, duk abin da kake gaya mashi shi kwata-kwata ko a kunnensa. Shi ne mai Laraba ke cewa idan nataqa safihu fala tujib wa khairun min ijabatihi sukut. Idan wawa ya taso fa kakka ba shi amsa. Mafi alkhairi fiye da ba shi amsa shine kai shiru. Wannan shine zai fi gyara shi fiye da ka ba shi amsa. Duk abin da ka faɗa yana da ninkin haka na maganganu da zai zuba ma ya caccaka ma haka fusata. Amma ya taho fa mutum ya magana sunan mai abin da zai sai kai shiru, sai ya gama bambamin shi sai ya juya. Wata rana zai zo ya same ka, wannan kai haƙuri, ranar nan wallahi ɓacin rai ne, amma haka da kai min shine magani na, da kai shiru ba ka ba na amsa. So da so ya yi sama, kai ma kai sama, shikenan sai a jima. Sannan kai ne mai hankalin da kai shiru ka ƙyale ba dan baka da magana yi ba, sai dai ka fahimci wannan yana irin cikin group ɗin da aka ce idan wawa ya yi magana kaka ba shi amsa. Mafi alkhairi fiye da ba shi amsa shine ka yi shiru. To wannan shine darussan da ke cikin wannan ayoyi kamar yadda muka ji su. Ban sani ba ko akwai mai tambaya. In babu, 8:07 ya yi daidai, sai mu tsaya.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ana mai yin layya ya kamata ya kiyaye daga farkon wata.
Ya kamata ya
Kiyaye daga farkon wata zuwa.
Hadisi ya zo cewa idan watan Zulhijja ya tsaya, 1 ga wata, da muna sa ran Juma'a zai kama mai zuwa, ɗayan ku ya niyyar zai yi layya, kada ya yanke farauta, kada ya aske gashi. A yau, gobe, jibi duk za ka iya wannan. Amma da Juma'a ta zo an ce ma an ga watan Zulhijja, sai ka kiyaye. Amma wannan in an aikata, ka yanke farauta ko ka yi aski bayan shigowar watan Zulhijja, baya ɓata layyarka, sai.
Dai ka rasa ladar koyi da alhazai da suka shiga ihrami a wannan lokaci, wanda su ma an hana su cire farce, an hana su aske gashi. Sannan wanda za a ma layya shi bai shafe shi ba, shi wanda zai yi ne. Domin hadisin ya nassa: idza dakhala dhulhijja wa arada ahadukum an yudhi fala ya'khudhanna min sha'rihi wala min adfarihi. Idan Zulhijja ya shigo, ɗayan ku yayi niyyar zai yi layya, kaga kenan shi ba wai aka yi niyyar za a masa ba, to shine aka ce make da wannan, amma wanda za a yi mamadin shi, shi ban da shi. Sannan kai ɗin ma in kayi bai shafi layyarka da komai ba, ladan wannan aikin ka rasa. Ina fata mun fahimta. Yawwa. Farkon watan Zulhijja in ya shigo, lokaci ne da malamai sun sha bayyana mana falalar da ke cikin wannan lokaci. Har hadisi yana cewa ma min ayyamin, ba wasu kwanuka, al'amal fihinna ahabbu ila Allah mithlu hadhihi al-ashr, wanda aiki ya fi soyuwa ga Allah a cikin su misalin wannan goma. Saboda haka ma malami zai iya rantse ma da Allah, wallahi tallahi babu ranuka da za ka yi aiki Allah ya so aikin ka ba wannan kwanuka 10 na farkon Zulhijja. Duk abin da ka san na kusantar Allah babu birki, ka tattaro su ka yi su. Sawa'un ba da sadaka ne, tilawa Ƙur'ani, zikiri, ambatan Allah, azumi, abin da ya shafi ayyukan istighfari, kau da ƙazanta daga kan hanya, taimakon mabukaci da duk sauran abin da aka ce alkhairi ne, to a yawaita shi idan goman tashi. Allah ya rantse da wannan daruruwa: wal fajri wa layalin ashr. Ibn Kathir ya hakaito a tafsirin sa Qur'ani, tafsirin Qur'ani azim, cewa Abdullahi dan Abbas ya ce abin da ake nufi da layalin ashir su ne kwanuka 10 na farkon Dhulhijja. Ibn Taymiyyah yana cewa a yanayin ranuka babu kamar su a duniya kwata-kwata a shekara, amma daruruwa ne aka ce 10 na ƙarshen Ramadana suke da falalar da ta fita su. Ayyukan ibada da ke cikin wannan lokuta ta sa falalar yinin su ya yawaita. A cikinsu ake da Arfa, yinin da aka ce khairu yawmin tala'at alaihi ko fihi shams, mafi alkhairin yinin da rana ta fito ta samu. Sannan a cikin shi ake da idi, a cikin shi ake layya, cikin shi ake zaman Mina, Muzdalifa, jifa shedan, dawafi, azumin Arfa, duka a wannan kwanuka 10 na farkon Zulhijja yake. Shi yasa suka fi falala, suka fi daraja. Ka iya yawaita tahlil da takbirat a cikinsu da nisantar laifuka ma Allah. Allah ta'ala shikenan.
Tambaya na biyu. Idan mutum ya yi layya, zai ajiye naman ne ko kuma zai ba da shi misali?
Allah ya faɗa cewa fakulu minha wa at'imu, kuma at'imu din sai ya ambata ba'isa, sai ya ambata faqir. Dan haka layya ana raba ta uku in kaso ukun nan a iya sarrafar da ita abu uku. Za a iya raba ta uku equal parts, ta yadda za ka ba da, za ka ci, za ka ciyar. Shine kulu minha, ku ci daga jiki, wa at'imu, ku ciyar. Ba'isa mai tsananin buƙata sadaka, da kuma wanda ya zamanto alfaqir, ko ya fi shi ko bai kai shi ba. Shi yasa ana sadaka, ana kyauta, ana kuma amfanuwa da naman layya. Idan aka ce an sarrafa shi domin a aje a rinka amfana da shi kwanuka, ba laifi. Amma abin da aka ce yana da kyau ya zamanto an yi aikin da aka nema da shi. Ba laifi ba ne ka zamna ku cinye kai da iyalinka duka. Ba laifi ba ne ka haramta ma kowa na iyali kai sadaka da shi gaba ɗaya. Kuma ka iya Shi ga makwabta. Za a iya raba ɗanye, za a iya raba sarrafaffe ko gasasshe ko dafaffe ko soyayye. Duka ana yi da naman layya. Naman fidiya shine aka ce kakkaci ko kaɗan, amma shi na layya kana ci kana sadaukarwa, kamar yadda na hadaya yake shi ma. Gane? Allahu a'lam. Ma bayani akan layya bayani ne mai faɗin da yake buƙatan a samu lokaci a yi shi na musamman, amma dai wannan wani ɓangare ne na shi bayanin insha Allah. Akwai wata tambaya?
Za a iya samun shi a darasin gaba kan layya.
Kwa iya samun?
Darasin layya ɗin kafin darasin gaba.
To, ban sani ba ko zai yi.
Alhamis misali.
Mutanen nan da ba zai hana a ce a yi ba idan buƙata ta taso ta ku kuke buƙata. Amma asali shine Alhamis muna yin Riyadu Salihin ne, in tun yanzu an yi ittifaqi a yi layya, sai mu yi layya. Na mu yi layya? A yi layya ba? Yawwa, duk wanda ya amsa kuma a gan shi a rana. A ƙarshen ta za ka ji wanda ya ce eh a yi, sai ka neme shi ka rasa a rana. Saboda haka ya gayyato ya gudu, ya zama ladan kira ka ɓoye. Sai Allah ya kai mu kuma ya ba mu ikon gabatar insha Allah. Akwai wata tambaya? To shi kenan, in babu sai mu du'a. Ya rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati.